Da ma'anan maf'ulu. Shi ne fa'ilu ne bi ma'ana maf'ulu.
An yakuna mukhbiran.
Ya zama muhbiran, kaga maf'ulu kenan. Maf'ulu. An fahimci abin da yake nufi? Bi ma'ana maf'ulu ne. Kaga muhbiran. To mu je mai ba da labari.
Amma ba'asahu Allah.
Ga abin da Allah ya aiko shi maɗauki.
Na'am.
Muna Kuma abin ba da labari ne
Munabba'an. bima adala'ahu Allah alayhi.
Ga abin da Allah ya tsinkaye a kan shi
Na'am. Fa'ilu.
Na matsayin fa'ilu.
Bi ma'ana fa'il.
Bi ma'ana fa'ili. Ai fa'ilu ne, fa'ilu, kaman fa'ilu, karatun da muka faɗa ne rannan. Fa'ilu mai aiki, fa'ilu mai yawan aiki. Muka ce ismin mubalaga ne, ko a ce fa'ulu, kaman akilu, sai a ce akulu ko akilu, ismi ne na mubalaga. Kaga shine munabba'an. To mu je.
Na'am. Wa yakunu inda man lam yahzamhu.
Yana kasancewa wajen wanda bai sa mashi alhamza ba, sai ya ce nubuwati. Kaga bai ce nubu'a, to shikenan.
Wa huwa ma arfa'a min al-ardi.
To shine duk abin da ya ɗaukako min al-arli daga ƙasa.
Ma'anahu.
Ma'anan shi kaga Kaga kenan annabiyu aula bil mu'minina.
Anna lahu.
Kaga annubuwa, wato wanda aka ɗaukaka shi kenan, an ɗaukaka shi. Ma'anahu, ma'anansa anna lahu rutbatun, cewa wata babban daraja ya tabbata ga wannan bawa da maɗaukakiya, wa makanatun, da wata irin daraja, nabihatun, wanda take shahararriya Gun ubangijinsa.
Inda maulahu.
Kaga kenan duk wanda aka ce annabiyu, kaga maɗaukaki ne wanda ya ɗaukaku akan wanda duk ba annabi ba. To mu je.
Manifatu.
Sifatun, wanda ta kuma maɗaukakiya ko ka ce mai daraja.
Wal wasfani.
Kaga waɗannan sufofi A cikin haƙƙin shine ya ce falwasfani, sufofin nan guda biyu shine ar-rasulu da annabiyu.
Fi haqqihi.
Kaga sufofin nan guda biyu fi haƙƙihi, a cikin haƙƙin wanda yake da wannan abun fi annabi kenan.
Mukhtalifani.
To wanda sun yi daidai, wato shine muttafiqani kenan. To.
To wa amar rasulu.
Amma baka sani shi duk da haka ar-rasulu da ka gani, Shi fa shine abin aikowa.
Wa huwa mursalun.
Akwai wanda za a aiko shi kafatan linnasi, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wanda za a aiko shi iyakan mutanen kabilansu. Akwai wanda za a aiko shi iyakan mutanen ƙasansu, kamar annabi Yunusa, ai iyakan mutanen Musal ne, iyakan mutanen Iraki ne. Saboda kaga ba shi yasa ai a Iraƙin ba a gina garin Musal ba ne? Musal, kamar karatun da ya gabata da muka faɗa, shi annabi Yunusa Allah ya aiko shi ne a Musal. Musal da sage wa'azin ne ya wa'azin ya ga ba wanda suka musulunta sai 'yan ɗan kankani, sai ya fushi, ya bai ga sun saba ma Allah, sun ƙi bin Allah, to bari ya tafi abin shi kawai ya ƙyale su, ya je wani garin kawai. To tafiyan da yayi ne ba da izini ba, shine sai ya karo da wannan kaddara, ya shiga wannan jirgin. Wannan jirgin ita kuma dama a ka'idan wancan zamani, duk wanda ya yi laifi inda ya shiga cikin jirgi, to jirgin ruwan nan to fa za ta yi ta tambal tambal, in ba a gano wanda yake da laifi ya saba ma Allah ba, duka za su halaka, saboda jirgin za ta kife ne gaba ɗaya. To da an gano mai laifi kawai ana cire shi, za a tabbatar a cikin tafiyan jirgin nan akwai wanda ya fito cikin saban Allah, yana saba ma Allah, ya saba ma Allah, za a cire shi a jefar da shi. To annabi Yunusa tunda ya fito ba da izini ba, ba Allah ne ya ce mishi ka je ba. To saboda shi kuma saboda girmama Allah ne, irin ya ga ya yi wa'azi sun ƙi bin Allah, shi yasa sai ya wushi. Maimakon ya jira Allah sai ya bashi izini in ma zai.